الدين النصيحة.
San cewa galibin talakawa suna da haushin masu sarauta da masu mulki da 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati da 'yan boko. Galibi waɗannan mutanen sun yi baƙin jini a kowane zamani wurin talakawa. Kuma galibin talakawa, in ba duka ba, to suna ganin duk abin da mai mulki ya mallaka haramun ne. Galibin talakawa, in ba dukansu ba, suna ganin duk wani ɗan siyasa abin da ya mallaka a duniya haramun ne. Wannan kuskure ne jama'a, kuskure ne, ba daidai ba ne. Kawai ka ga mutum da dukiya kawai sai ka jefa mishi tuhuma. Wannan jahilci ne wanda muka gada kuma wanda yake wajibi ne kowa ya bashi. Wannan magana Sayyidina Ali ne yake magana dangane da kyaututtuka da masu mulki suke bayarwa, sai ce la ba'sa biha, babu laifi. Ma yu'tikum min al-halali aksar mimma yu'tikum min al-haram. Dukiyar da yake baku ta halal ta fi yawa fiye da dukiyar da yake baku ta ainihin halal, ai ta haramun. Sai ya ce wa kana nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ashabuhu yu'amiluna al-mushrikina wa ahla al-kitabi ma'a ilmihim bi annahum la yajtanibuna al-harama kullahu. Manzon Allah da sahabbai sun kasance suna ainihin wato mu'amala da mushrikai da Ahlul kitabi tare da cewa sun san su fa ba sa nisanta haramun gaba ɗayanta. To kun ji salafiyancin da muke ta kira. A zamanin yanzu zaka samu wani tsigigi ne ya haddace Qur'ani matsiyaci. In ya tashi zai ta ɗuro ayoyin Alƙur'ani ne yana fassarawa da kanshi, da haka sai ta ɗora ku akan fatawar kanshi. Ba zai gama kawo ayoyin Alƙur'anin sai ya ce ai ga shirya annabi ba. Amma kun ga a nan ina son ku rinka gane bambancin mu salafiyun da Ahlus sunna. Na mu ma Ahlus sunna ne, amma Ahlus sunna plus. Ku kiyaye, mu Ahlus sunna ne plus, sai ka ce Ahlus sunna as-salafiyuna. Dan haka waɗancan ba za ka taɓa jin sun ce wa kansu salafiyuna ba, sai dai in sun so su yi mana izdira'i, in sun so su jefe mu da kalmar, sai su ce su ne ai salafiya. Amma ƙarya suke, su sun san ba salafiyanci suke ba. Yanzu kun ganin salafiyanci ya bayyana, da ya kawo maka sai kawo maka yaya aikin sahabbai yake. Gashi Abdullahi, gashi Sayyidina Ali yana cewa dangane da kyaututtukan da masu sarauta ke bayarwa, ku karɓa, babu laifi, domin halal ɗin da suke baku tafi haramun yawa. Abin da ni nake cewa ma, kana da hujjar da zaka iya zargan kaza haram ne? Baka da hujja. Don haka ya ɗauko ya baka, karɓa. Wannan shine asalin da malaman salaf suka yi amfani da shi ya kai annabi yake karɓan kyauta Ahlul kitabi. Dukiya ce sarki Muƙauƙis ya aiko da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowace irin dukiya kaga dai ya aiko mishi da baiwa, bayi guda biyu 'yan mata, ɗaya sunanta Mariya, ɗaya sunanta Sirina. Waɗannan bayi 'yan mata annabi bai tambaya yaya Muƙauƙis ya same su yana Kirista. Ya siya ne? Ya kwata ne? ‘Ya'ya ne ya je ya mai da su bayi? A yaƙi ne? To a yaƙin, a jihadi ne? To kafiri na jihadi? Duk annabi bai wannan tambaya ba. Yanzu sai ka samu wani sai ya ce a'a, shi wallahi ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda sai ka je yana ta kawo dalilan da annabi ya kau da kai, to shi ma ya kau da kai. Na ɗaya kenan. Muƙauƙis ya aiko da annabi abinci, ya aiko da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jaki, ya aiko da alfadari, ya aiko da godiya raƙuma, ya aiko da kuɗi, ya aiko da suturu, ya aiko da shimfiɗu, tabarmi, kilishi da sauransu, carpets. Duk ya aiko da annabi dukiya mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ginu akan al'aslu shine albara'a. Al'aslu fil ashiya albara'a, sai ya karɓa. Sarki ne, fasto ne, sannan kuma ya aiko da annabi kyauta ya karɓa. To yanzu mecece hujjarka in sun baka kyauta ba za ka karɓa ba? Sai in kana fahimtar kyautar tana da wata manufa.
Amma kyauta ce, ka ganta kyauta sai ka karɓa. Amma dai zargin saboda haramun ce, saboda ba jihadi suka yi ba, saboda dukka ajiye wannan. To duk wannan yana daga cikin fikirori na mutaakhiri na waɗanda yake yan bid'a ne. Da haka ina son ku dubi muhimmancin wannan irin maganganu. Annabi da sahabbai suna karɓe cikui da man shanu da kakide. Idan suka je suka yaƙi suka gani sai su ɗiba kuma su je su ci. Ba sa tambayar cewa wannan cikui ɗin daga ina aka samo shi, raƙumin na sata ne ko kuwa wannan kakide, wannan kitse na alade ne, na jaki ne, dabban yankawa aka yi. Ba sa tambaya. Saboda haka yanzu ka shiga Mr. Biggs, ka ga nama za ka ci sai ka ci. Ka shiga cikin The Light, ka gani sai ka ci. Magana ka tambaya ba ta taso ba. Wannan shi ake kira at-tanattu fi dini, wato wuce wuri, wuce iyaka a cikin addini. To amma in ayoyi kawai kake karanta da hadisai ko, to ba za ka iya gano wannan shirya ba har sai ka rinka duba yaya aikinsu yake, yaya maganganunsu yake. To shine bambancin mu salafiyun da sauran 'yan bid'a daga cikin waɗanda ke da'awar su Ahlus sunna. Na'am, ba dan wannan shedancin da suka kawo ba, asali Ahlus sunna ita ce kalmar da ta game mu gaba ɗaya. Amma lokacin da aka fahimci in suka ce Ahlus sunna suna nufin kawai mai aiki da Qur'ani da hadisi, sai mu ce a'a, amma kai Ahlus sunna salafi ne? Da akwai littafi da Tijjani As-Samawi ya rubuta yana cewa ash-shi'a hum Ahlus sunna, shi'a ai su ne Ahlus sunna. To da zaka tambaya ka ce Ahlus sunna as-salafiyun irin su Abubakar ne Siddiq, zai ce a'a. Irin su Ibnu Taymiyya, zai ce a'a. Ya ce to ai waɗannan su ne salafiyun. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ina son ku rinka natsuwa da kyau kuna ta fahimtar maganganun da nake faɗi hinin ba'da hin. Me bambancin Ahlus sunna da salafi? Na'am, Ahlus sunna ba dukkan su ne suke zama salafiyuna ba, saboda duk 'yan Tijjaniya, duk 'yan Naqshbandiya, duk Asha'ira, duk Kullabiya, duk Maturidiya, duk waɗannan cewa suke Ahlus sunna. To kaji Shi'a ma sun ce hum Ahlus sunna, amma daga cikinsu ba wanda zai kasassaba ya ce su ne salafiyuna. Saboda in ya ce shi salafi ne kenan fa yana cewa yana bin irin hanyar su Abubakar, to kuma bai yarda da Abubakar ba, dan ya san dole in aka ce salaf to dole sai an lissafa da su waɗannan sahabbai, to shi kuma bai yarda da su ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka ina fatan ku je ku samu littafin Jami'ul Ulumi wal Hikam na al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali. Allah madaukakin sarki ya taimaka.